Jama'a, assalamu alaikum. Za a kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanunsu. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jaddada aniyar magance matsalar tsaro a faɗin ƙasar. A yau musulmai a faɗin duniya ke bikin idin babbar sallah. An yi huɗuba dangane da ibadun da ake yi a bikin babbar sallah. Wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane huɗu sannan suka yi garkuwa da mutane 15 a Kaduna. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Manchester United ta sake nuna sha'awarta ta ɗaukar ɗan wasan Napoli Victor Osimhen. Kanin labaran aka saurara, ga cikakkunsu tare da ni Yahaya Balabage. A yau muna Asabar 10 ga watan Zulhajji, ranar babbar sallah, shekara ta 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 9 ga watan Juli shekara ta 2022. Ga labaran kamar yadda aka tsara. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa ba zai gajiya ba har sai ya samar da mafita a Najeriya. Wannan na ɗauke cikin saƙon barka da sallah da ya aiki wa 'yan ƙasar. Mai magana da yawun shugaban, Malam Garba Shehu, shine ya fitar da sanarwar a yau, inda ya ce yana yayin da ake shagulgulan bukukuwan babbar sallah. Buhari ya ce ya kamata 'yan ƙasa Najeriya su sanya ƙasar a cikin addu'o'insu bisa halin da ƙasar take ciki na tsadar rayuwa da kuma rashin tsaro. Sannan ya ce al'umma bai kamata su bar koyarwar addini ba su dinga wani abu na daban. Muhammadu Buhari ya ci gaba da cewa waɗanda suke kwashe kuɗaɗen da ake tanada domin aiki ga 'yan ƙasa, wasu kuma su wawushe su zuwa aljihunsu, ba sa bin koyarwar addini. Ya ce kuɗaɗen da za a yi amfani da su a ƙasa baki ɗaya sai mutum ɗaya ya kwashe su zuwa aljihunsa, kuma hakan ba daidai ba ne. Daga ƙarshe Buhari ya yi fatan alheri ga musulman ƙasar bisa wannan rana ta babbar sallah da ake ciki. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta bayyana cewa ta kama wani ɗan ƙungiyar Boko Haram da ya gudu daga gidan gyaran hali na Kuje da ke babban birnin tarayyar Abuja. An kama Hassan Hassan a babban birnin jihar na Lafiya. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, DSP Rahman Nansel, shine bayyana haka ga manema labarai. Nansel ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarni kan waɗanda aka kama zuwa babban sashen tsaro kafin miƙa shi zuwa hukumar gidan gyaran hali. Sannan ya ce yana da tabbacin zai kama sauran waɗanda ake zargin da sun tsere zuwa jiharsa nan da ba da jimawa ba. Idan ba a manta ba, a makon da muke ban kwana da shi ne ƙungiyar ISWAP ta kai hari gidan gyaran hali da ke Kuje a Abuja, babban birnin tarayyar, kuma ake zargin masu laifi akalla 800 ke tsere daga gidan. A yau musulmi a faɗin duniya ke bikin idin babbar sallah yayin da aka yi tsayuwar Arfa a jiya Juma'a. An gudanar da sallar idi a masallatan idi daban-daban na faɗin duniya a yau Asabar. Matashiya TV ta ziyarci masallacin Juma'a na Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke unguwar Tudun Murtala a Kano. Babban limamin masallacin Sheikh Abdullahi Sale Pakistan shine ya jagoranci sallar idin a masallacin, inda malamin ya yi huɗubarsa ta sallar idin cikin harshen Larabci zuwa Hausa. Sheikh Abdullahi Pakistan ya bayyana falalar sallar idi ga musulmi, inda ya ce sallah ce mai amfani lokacin wajen ziyara da kuma sadar da zumunci cikin farin ciki da annashuwa.
‘Yan uwana musulmi, mu sani wannan idi da muke gani tunatarwa ce Allah yake mana dangane da ‘yan uwantaka da haɗin kai da ƙaunar juna yanda yake a musulunci, kuma ƙarfafawa ce da ainihin maganar Allah da yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Mu riƙe hannun junanmu, mu ƙaunaci junanmu, mu yafe wa junanmu, mu kula da junanmu, mu taimaki junanmu, mu ƙaunace mu, mu ƙaunaci kanmu, domin mu dawo da ƙimar da muke da ita a duniya da mu kuma zama masu ƙima a wajen Allah subhanahu wataala.
Malamin ya ja hankalin al'umma da su gudanar da layya kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara tare da duba sharuɗan da ke cikin layyar. Mujallar Matashiya ta zagaya domin tattaunawa da kuma yin Yadda mutane ke farin ciki dangane da wannan lokaci na babbar sallar layya.
Su gode wa Allah kuma su kiyaye dokokin Allah. Gaba ɗayanmu, mazanmu da matanmu, manyanmu da yara, mu yi wa Allah godiya, mu tuba daga laifukan da muka yi, saboda Allah ya dawo mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan ƙasa ta.
Ba rana bace ta bushasha, rana ce ta wato taya juna farin ciki da murna da ziyara, a ga juna, a yi ziyara, a mutunta juna. Wannan shine a taƙaice.
Mutane daban-daban ana gaisa, abokan arziki da 'yan uwa waɗanda da yawa wasu aka daɗe aka shekara ba haɗu ba, gashi an haɗu an gaisa, ana kowa yana nuna farin cikinsa. Sannan alhamdulillah ga ainihin malamanmu da abokai da 'yan uwa da abokan karatu waɗanda su ma muka gaisa da su ake nuna farin ciki tsakani.
Iyaye, abin da zan kira gare su shine tarbiyya. Babu abin da yake gaba da tarbiyya, babu abin da yake cuta al'umman mu mutanen arewa ko musulmi irin tarbiyya. Tarbiyya ita ce mafi komai, ita ce in tarbiyya ta kyau komai ya gyaru, in tarbiyya ba ta kyau ba babu abin da ya gyaru.
Muna yi wa abokan arziki fatan kowa zai yi sallah ko kuma kowa zai yi bikin sallah lafiya, musamman su kuma abokan arziki waɗanda suke wasu sassa na ƙasar nan, musamman waɗanda suke akwai tashi-tashen hankula. Muna musu fatan albarkacin wannan rana Allah ya kai musu zaman lafiya.
Gaskiya na ji daɗi yau da wannan sallah. Na farin ciki Allah ya nuna mana.
Mutane maza da mata, manya da yara da dama ne suka samu halartar sallar idin a yau Asabar. Masu kallon mu, kada a shafa, ana kallon labaran ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa labarai na Mujallar Matashiya. Za a iya turo mana tambaya ko kuma wani labari da ke faruwa a kusa da ku ta kan wannan lambar waya kamar haka: 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku.
A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin.
Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To barkanmu da dawa. Rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta tabbatar da kuɓutar da wani ɗan asalin ƙasar China wanda aka yi garkuwa da shi a kwanakin baya. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Ajayi shine ya bayyana haka ga manema labarai. Ya ce an samu nasarar kuɓutar da ɗan canan sakamakon 'yan sanda da suka yi tsaya a cikin daji ba dare ba rana. Ajayi ya ce an kuɓutar da ɗan canan, sannan an yi masa gwajin lafiya, kuma daga bisani aka miƙa shi ga iyalansa. Wasu da ake zargin masu garkuwa ne sun yi garkuwa da ɗan wani mutum ɗan asalin ƙasar China a ranar 3 ga watan Yuli a kan babbar hanyar Olu a jihar Kwara. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun hallaka mutane huɗu tare da yin garkuwa da mutane 15 a jihar Kaduna.
Wasu shaidun gani da ido sun bayyana cewa harin wanda aka kai a ranar Alhamis sun hallaka mutane huɗu da yin garkuwa da wasu. Wani mai suna Daniel ya bayyana cewa 'yan bindigan sun shiga ƙauyen Iburu a daren Alhamis, inda suka hallaka mutane uku yayin da suka kashe mutum guda a kan hanya, sannan suka yi garkuwa da mutane 15. Al'ummar yankin na Iburu da ke ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna sun kokawa jami'an tsaro, inda suka ce ya kamata hukumomin tsaro su san halin da jama'a suke ciki a yankin. Suka ci da cewa suna buƙatar a kawo ƙarshen tashe-tashen hankulan da ya dame su a ƙauyuka da birane. Sai dai yayin hada wannan rahoton, hukumar 'yan sandan jihar bata ce komai ba dangane da lamarin. A fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta nuna sha'awarta ta ɗaukar ɗan wasan Napoli Victor Osimhen. Kamar yadda jaridu suka nuna, Manchester ta yi rashin 'yan wasanta kamar Lingard, Mata da kuma Cavani. Sannan ana raɗe raɗin ɗan wasa Cristiano Ronaldo ka iya barin ƙungiyar a wannan kakar. Ƙungiyar Manchester United ta daɗe tana neman ɗaukar ɗan wasan na gaba na Napoli wanda tauraruwarsa ke haskawa. Sai dai shi ma ɗan wasan ɗan asalin ƙasa Najeriya wato Usman ya nuna sha'awarsa na barin Napoli. Ɗan wasan na Napoli ya je ƙungiyar ne a shekara ta 2020, sannan ya zira ƙwallaye 27 tare da taimakawa a ci ƙwallo 65 62 a wasannin da ya fafata a Napoli. To duka duka ne a nan muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana Asabar, sai kuma Allah ya kai mu ranar Litinin za ku mu da wasu labaran. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, Yahaya Balafage na karanto nake cewa mu kasance lafiya.